Allah Maɗaukakin Sarki ya taimaka. Su yaran ba kamar manya ba, suna da uniform. Uniform ɗinsu shine ainihin fari ga maza, sannan mai ruwan ƙasa mai haske ga mata, wato kwatankwacin yadda ka ga kalan teburin katakon nan da nake zaune ainihin a kan shi. Wannan shine ainihin launin na mata ɗin. Mata ɗin doguwar riga ce mai dogon hannu da maɓallai tun daga samanta har ƙasa, wato botura, da kuma botir a kwala hannunta, sa'an nan kuma da hijabi dogo, hijabin kuma mai ainihin wato hannu shi ma mai kwala, da aljihai dama da hagu a jikin wannan ainihin rigar. Wannan uniform ɗin mata kenan. Uniform ɗin maza kuma, kamar yadda na ce, fari ne, doguwar riga ce da dogon wando irin na sunna yankakke iyakar ƙwauri, da kuma ainihin hula irin ta Makka, sannan ga waɗanda suka yi wayau da kuma ɗan igal, wato irin ɗan kallabin maza da Larabawan Saudiya ainihin suke sawa. Amma wannan ga manyan kenan, amma ga yaran ƙanana to hula ce kaɗai irin ta ainihin Makka. Wannan shine uniform ɗin. Akwai baje, wanda bajenmu na makaranta buga shi ake yi a jikin ainihin aljihun riga ko kuma a bayan hijabin ya mace. Wannan shine tsare-tsaren. Kowane ɗa za a ɗinka mishi uniform guda biyu, mata ma za a ɗinka musu guda biyu. A wannan makarantar ake sai da uniform ɗin, don haka in aka ɗauki ɗanka a makaranta za a gwada shi a kuma faɗa maka kuɗin yadi da kuɗin ɗinki. Ba za a ƙara maka ko kwabo a bisa kuɗin yadi da kuɗin ɗinki ba da kuɗin baji. Sannan dangane da abin da ya shafi kuɗin makarantarsu, ₦1,000 ne rak a wata, ₦1,000 a wata. Amma ₦1,000n a wata abin da take nufi shine ₦12,000 a shekara. Wato hatta watannin da ake hutu za ka biya kuɗi, domin hatta waɗannan watannin da ake hutu su malaman ba hutu suke ba, aiki suke na shirya wa yaran jarabawa da fitan musu da sakamakon jarabawa da sauransu. Na haka a shekara ₦12,000, a wata ₦1,000, a wata uku ₦3,000. Uba na da zaɓi akan duk wanda ya so ya yi. Za ka iya biyan kuɗin shekara, za ka iya biyan na wata uku, za ka iya biyan na wata ɗaya, za ka iya biyan na wata 2 ko wata 4, duk gwargwadon yadda ka so. Ma'ana duk wasu kuɗi da za su zo ƙasa da ₦1,000 ne ba za a ansa ba, amma za a karɓi ₦2,000, za a karɓi uku, za a karɓi huɗu, za a karɓi biyar. Ba za a karɓi na wata ɗaya da rabi ba, wato ba za a karɓi ₦1,500 ba, sai dai wata 2 ko wata 3 ko makamantan haka. Waɗannan su ne tsare-tsare dangane da abin da ya shafi ainihin ita makaranta ta yara ɗin. Jama'a, ya rage waɗannan yara ba za mu juri latti ba. Yaron duk da ya zo latti ba za a bar shi ya shigo ba. To don haka shawarar da muke baiwa iyaye, idan har za ka wakilta wani wanda zai rinka kawo yaranka ne kuma ya samu wuri ya zauna tun da darasin na awa ɗaya ne rak har sai an tashi, to zai fi. Sannan ba za mu juri overtime ba. Idan ka bar mana yara in ta kai magariba har sai an ba su tuwo sun ci ko indomi, to in ka zo za ka biya don sun yi overtime. Ina fata an gane. Dan yaro ya fashe da kuka ba za mu bar shi da yunwa ba, to kuma in muka ci da shi za ka biya mu, don wannan ba shi daga cikin hidimomin da muka ce za mu yi. Allah Maɗaukakin Sarki ya taimaka. Shawarar da muke bayarwa ga waɗanda za su rinka zuwa da babura da kekuna domin ɗaukan 'ya'yansu ko kawo 'ya'yansu su ne su rinka biyo da su ta ƙofar baya. Amma wanda zai zo da mota to ya rinka samun wuri can gefe ya yi parking, sannan ya kamo hannun yaran ya shigo da su. Amma babu parking a ƙofar gate ɗin makaranta ko ƙofar makaranta, domin za ka takura na cikin makarantar da za su fita ko waɗanda za su shigo, kamar yadda kuma za ka takura mutanen da ke wucewa a kan titi. Na haka duk wanda ya zan da mota ya zo da 'ya'yan shi, sai ya samu can gefe ya yi parking, sai kamo hannun yaran a hankali Sai ya shigo da su makaranta, sannan sai ya tafi. Ba za mu so ka sako su daga can ba, ga su 'yan ƙanana, yadda za su iya zuwa wajen wucewa ko ƙetarawa mota ko babur ya kaɗe su. Sannan masu kekuna da babura da za su kawo 'ya'yansu, su kuma ba za mu so su rinka ainihin towa suna tsayawa a nan ba, don ka a rinka samar da go-slow ga masu wucewa. Sai a biyo ta ƙofar gate, wato wadda take cikin anguwa, sai ka zo sai ka aje ɗanka a keke ko a babur, ko kuma sai ka ainihin wato zo domin jiran ɗaukan shi. Waɗannan su ne ainihin wato tsare-tsaren da muka yi, waɗanda muke fatan Allah Maɗaukakin Sarki ya taimaka mana kuma ya sa mana hannu a cikin waɗannan al'amura ɗin, insha Allahu ta'ala. Sai abin da ya shafi ainihin wato biro da fensiri da littattafan rubutu, waɗanda in har ta kama za a ainihin wato sai wa yara, to a makarantar nan ne za a sai musu, insha Allahu ta'ala. Za mu sanya a buga littattafai waɗanda za su ɗauki sunan makarantar, insha Allah, wato Daru Ibn Kathirin Litahfizil Qur'an. Allah Maɗaukakin Sarki ya taimaka. Dukkanin yaron da aka samu baya kawo hadda, to za a ainihin wato kira uwar da kuma uban makaranta a zauna da su domin su zo su amsa menene ke faruwa. Wannan ya kai mu zuwa ga wata magana wadda muka gabatar a wurin gayyatar wannan zama da ƙaddamar da makarantar nan. Muka ce muna kira ga dukkanin wanda ya san ya sanya ɗanshi ko zai sanya ɗanshi a wannan makaranta, ya samu halartowa wannan wuri da shi da uwar wannan yaro ko kuma mariƙiyar wannan yaro. Idan mariƙiyar yaron ta kasance kishiyar uwa ce ko ƙanwa uwa ko kaka ko makamantan haka. Kuma za mu kira taro na musamman, ba don komai ba saboda galibi lokacin da za a kawo yaran makaranta iyayen suna kasuwa, ko yaran za su zo da kansu ko wani zai kawo su. Ita makarantar ba irin makarantar Islamiyya ce ta Najeriya ba. Na ce ba irin makarantar Islamiyya ta Najeriya ba, wato makarantar Islamiyya ce, domin ma'anar makarantar Islamiyya makarantar Musulunci. To makarantar Musulunci ce, amma ba irin ta Najeriya ba, wato wadda ake zuwa in an ga dama kuma a ƙi zuwa in an ga dama, a zo sanda aka ga dama da irin rigar da aka ga dama. Kaga yaran Islamiyya za su tafi wandunan su duk a ɗage, sai ka ɗauka wandunan sunna ne. A'a, wandunan bid'a ne, amma tsabar dauɗa ce da sufurin ta sa wandon ya ɗage har ya koma rabin ƙwauri. To gaskiya duk yaron da zai zo makarantar nan sai an yi mai wanka, an shafa mishi mai, an gyara mai jiki. In namiji ne an fesa mai turare, an taje mai kai. Idan kanshi yana buƙatar aski, a makarantar nan muna da wurin aski na musamman wanda dama an yi ne kaɗai don ɗaliban makarantar maza. Manya za su biya kuɗi ₦20, amma yara, duk wani yaro da ke makarantar nan kyauta za a rinka mai aski. Na haka in har aka ga kanshi ya kai a yi mai aski, to ba za a yi shawara da uwar shi ko uban shi ba, sai dai ki ga ɗanki ya dawo da askakken kai, an yi mishi aski, insha Allahu ta'ala. Wannan shine ainihin tsarin da muka yi. Ina fatan jama'a su fahimci wannan. Wannan tsari da muka yi tsari ne wanda yake ba za mu karɓi ƙazanta ba, yankan ƙumba idan mace ce da yi mata kitso, ado da tsafta da gayu da cakkarewa fiye da yadda ake yi idan za a tafi makarantar nursery ko primary ko secondary da safe. Na haka ko kaɗan ba za mu juri dauɗa ba. Warin bakin yaro ko yarinya ko mutuwa haƙora, ba za mu juri wannan ba. Don haka uniform ɗin nan za a rinka wanke shi ana goge shi. Idan ya tsufa ka zo ka sake ba da kuɗi a ɗinka wa yaro, yadda in zai taho makaranta zai taho da natsuwa da tsafta da haske da ƙyalli da ƙanshin turare. Takalmi, za ka samu takalmi mai kyau wanda za ka samu ka sa wa yaronka. Ba mu ƙayyade cewa sai takalmi iri kaza ba, ba mu ce kuma dole sai da safa ba, amma dai lallai ne tsafta ga maza da mata. Mata ba za a sanya musu turare ba saboda tarbiyyarsu muke, kamar yadda hadisin sahabi Abu Huraira a cikin Sunan Nasa'i ya haramta mace ta sanya turare in za ta fita, to hadda waɗannan ƙananan yara su ma haramun ne za su fita a sanya musu turare. Amma maza kuma fa, Wajibi ne a sanya musu turare. Al'imamu Shatibi ya ce, wa ammal karimu sirri fi tibi nafi'un فذاك الذي اختار المدينة منزلا وقالون عيسى ثم عثمان ورشهم بصحبته المجد الرفيع تأثلا. Yace wa ammal karimu sirri fi tibi nafi'un, yace kaga babban malamin nan mai wani sirrin turare da ake kiran shi Nafi'u, fa dhaka alladhi ikhtara al-madinata manzila, wannan shine ya zaɓi Madina a matsayin ƙasar zama. Al-imamu Nafi' daga cikin ƙurra'u shine malamin Madina, almajiran shi kuma guda biyu ne. Shine yake cewa wa Qalunu Isa summa Usmanu warshuhum, da Isa Qalun da kuma Usman Warsh su ne ainihin almajiran shi. To me yasa ake ce mishi alkarimu sirri fi tibi? Shine aka ce idan ya fara karatun Alkur'ani sai a ji ƙanshin turare yana busowa daga bakin shi. Da zarar ya fara karatun Alkur'ani sai a ji ƙanshin turare. Ba wanda ya san wannan sirrin sai Allah Maɗaukakin Sarki. Dan dai kai ka san ba a cin turare, balle ka ce in zai fito ne yake fesa turare a bakin shi ko yake shafa turare a bakin shi. Turaren da muka san kaɗai ana sa sha abinci a ci shine turaren almisk. Shine Laraba za ka samu suna sanyawa a cikin ainihin abinci wajen ci. Har shine malaman fiƙihu suka tattauna, ka karanta Askari, cewa ina hukuncin alhaji da aka haramta mishi sanya turare a jika, sai kuma ya je ya sanya a cikin miya ko a cikin abinci ya ci, sai kuma ya zo sakamakon haka sai ƙanshin turare na fitowa daga cikin jikin tunda ya ci a cikin shi ne. Tafi can ka ƙara ta kai da malaman fiƙihu, amma abin da muke so mu ce maka a nan, ka dai san ba a cin turare. To shi yasa malamai suke ce mishi wa ammal karimu sirr fi tibi nafi', babban malamin nan wanda yake da sirri na turare wanda Allah kaɗai ya san wannan sirrin shine Malam Nafi'. To don haka kaga ɗanka ba lallai ne ya zama yana da irin wannan karamar ba. Shi wannan nashi turaren natural ne. To dole ka rinka sanya wa ɗanka artificial turare. Don haka idan ka sanya ɗanka a wannan makarantar, ko da ba kwa sa turare a gidanku saboda talauci ko babu, to kamar yadda za ka tara kuɗin, ka tara kuɗin siyan turare ko da irin ɗan ɗuri ne, sai dai kar a sawo mai turaren da kuma zai ƙarfi ya rikita kan malamin mai karatu da kuma ainihin wato ɗaliban makarantar. Don akwai turaren da kuma in aka sa shi sai ka ji kamar za a tashi sama. To ba irin wannan turaren ba, mai daɗin ƙanshi. Don haka azuzuwan ma za ga suke cike da wani irin kwarfi, gashi irin wannan wanda na zuba turaren wuta ne wanda za a rinka kunnawa, ainihin wato aji yana tashi da ƙanshin turare. Ina fata an gane. Haka al'amarin yake. In aka zo lallai ne ƙanshin turare so ake aji yana tashi ko ina. To kaga in aka samu turaren ya zama alloyed, wannan iri kaza, wannan iri kaza, wannan iri kaza ya haɗe, sai ka ji kuma ya haifar da wani ƙanshi wanda ba a samun irin shi a kasuwa, saboda iri-iri ne, ya fi ƙarfin ɗan goma kenan. Allah Maɗaukakin Sarki ya taimake mu. Daga cikin salon karantarwa da za mu bi shine salon karantarwa irin na Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallama da sahabbai, shine a karantar da ɗalibi, malami ya karanta, ya karanta, ya karanta, ɗalibi ya saurara. Bayan ɗalibi ya saurara, sannan sai kuma malami ya rinka karantawa, ɗalibi yana bin bakin karatun shi sannu a hankali. To ba za mu yadda da irin abin da hatta Allah ya hana Annabi ba sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallama, wanda a yau za ka samu makarantu na hadda Alkur'ani da dama da makarantun Islamiyya ana yi wanda hatta Annabi Allah ya haramta mishi. La tuharrik bihi lisanaka lita'jala bihi inna alaina jam'ahu wa qur'anahu. Haramun ne in malami yana karatu ɗalibi kuma ya rinka ainihin bi a lokacin, sai ya saurara sai har malami ya gama. Fa'iza qara'anahu fattabi' qur'anahu. Dan haka lokacin da malam ya zo yana cewa idza zulzilatil ardu zilzalaha, ɗalibi zai shiru, ko motsi da bakin shi ba zai ba, Sai ya gama saurare tsaf, sannan malam ya ce, to in na yi ku yi. Malam ya ce idza zulzilatil ardu zilzalaha. Ɗalibi ma ya biya karanta haka a hankali, in malami ya ji bai daidai ba ya ainihin gyara mishi. A cikin tsarin karantarwar tamu akwai bulala, akwai duka, amma ba duka na zalunci ba, sai dai duka na tarbiyya. Ba duka wanda zai karya ƙashi ko kuma ya tayar da fata ta kumbura ba, sai dai duka na horo. Saboda wannan ya zo a cikin ainihin sunna, sahabbai suka ce kanu yadribuna na alal ilm, sahabbai suna dukan mu saboda karantar da mu. Tabi'ai suka ce sahabbai sun kasance suna dukan mu saboda karantar da mu ilimi. Idan muka sami yaro kangararre mara ji, to muna da mari mai ƙarfi wanda za mu ɗaure shi a ciki. Sakamakon haka shi zai waye gari ya zama boarding kenan. Shine yaron da kai in ka zo ka aje shi ko ka turo shi sai ya gudu, in ka turo shi sai ya gudu. To in ka zo ka ce yaron na ya zama maka la haula, to mu bai zama mana ba. Za mu iya maganin shi har sai ya dawo ya zama mutumin kirki da ikon Allah. In ya ƙi, to shine sai mu kama shi sai mu ɗaure shi a cikin makarantar nan. A nan zai rinka kwana, a nan zai rinka wuni. Yanzu ya zama boarding kenan. Sai kai ka rinka kawo kuɗin abincin shi da sabulun wankan shi da na wanki. Mu kuma za mu ɗau nauyin a kama shi a ɗaure shi. In lokacin karatu ya yi, a fito da shi ya shiga aji har sai lokacin da ya sauka. A cikin tabi'ai an samu wani mai ƙiriniya haka, shine Malam Ikrimatu da kake ji ɗin nan. To ƙiriniya ce da shi, shi ma ɗaure shi Ibnu Abbasin yayi bai natsu ba, ya ainihin wato zauna lafiya sai da ya sauka sannan aka kwance shi. To saboda haka za mu kai ga ɗaura yaro idan ta kai ga haka. Muna faɗin waɗannan ne domin iyaye su ji wace irin makaranta ce ka kawo ɗanka ne. Gaskiya makaranta ce wadda ta dace da Alƙur'ani da kuma sunna a bisa kuma fahimtar malaman farko insha Allah, wadda in Allah ya so muna fatan ba za mu yi abin da zai kauce wa wannan tsarin ba insha Allahu. Sai abin da ya zama kuskure wanda in mun faɗaka ko an faɗakar da mu insha Allahu ta'ala za mu gyara. Allah Maɗaukakin sarki ya taimaka. Don haka ka ji wannan tsari na farko. Tsari na biyu, duk abin da aka karantar za a rinka fassarawa, ana ainihin yin bayanai gamsassu kafin a wuce zuwa ga karatu na gaba. Ma'ana idan aka karanta wa yara inna a'tainaka al-kautsar, inna a'tainaka al-kautsar, yara suka iya wannan sai zama wannan shine karatunsu na yau. To zuwa gobe an ƙarasa musu wannan sura ko jibi, sun iya ta, to ba za a tsallake a tafi sura ta gaba ba har sai an zauna an ba su ma'anarta a taƙaice idan yara ne. Idan manya ne ku sai an yi musu tafsirin ta, tafsiri gamsasshen tafsiri, tafsirin da in Allah ya so za a iya ɗaukar mako guda ko makamantan haka ana ci gaba da ainihin karantar da su wasu ilmomi na tajwidin da ke cikinta, kuma ane musu tafsirinta. Don haka ga waɗanda suke manya ne, akwai tafsiri wanda za mu ƙarrara musu a ɓangaren usulin tafsir. Tafsir ne na cikin wannan makaranta na Daru Ibn Kathirin wadda ainihin za a rinka musu a abin da aka karantar da su, shi za a rinka musu tafsirin shi. Sannan daga cikin ƙa'idojin karantarwa da za mu bi akwai amfani da fasahar zamani wajen karantarwa. Za mu rinka amfani da kwamfuta da projector da kuma allo na bango irin wanda ake harba abin da ke cikin projector ko kwamfuta domin ya taimaka wa ɗalibai insha Allahu ta'ala. Kamar yadda in tafiya ta tafiya, akwai yanayin da zai kai ɗaliban za a rinka shigar da su wasu azuzuwa wanda kowane ɗalibi zai zauna a gaban shi akwai kwamfuta wadda za ta rinka nuna mishi aya ko harafi ko kalma ko surar da ake ƙoƙarin ya haddace.
Kwamfuta kuma za ta rinƙa tana blinking, wato ta ne ɗillin ɗillin na nuna mishi ainihin hoton wurin da ake so ya yi. Wannan program ne wanda ainihin uwar makarantar, wato mai suna Darul Hadisi Salafiya, ta tattali waɗannan abubuwa tsawon shekaru na kafa makarantar. Wannan na daga cikin irin software, wato na'urorin kwamfuta wanda ainihin aka tattala. Gashi Alƙur'anul Karim tahfizan wa tajwidan. Gashi tahfizul Qur'anil Karim kamilan, عرض النص القرآني على الشاشة بالرسم العثماني، تمارين في التلاوة والتجويد، قواعد وأسس أحكام التجويد، أمثلة متحركة ورسوم توضيحية. Wannan na daga cikin abubuwan da ke cikin wannan CD. Ma'ana hanya ce ta karantar da Alkur'ani da tajwidi a zamanance, ta cikakken Alkur'ani wadda za ta nuna ainihin wato hoton Alkur'ani baki ɗaya akan kwamfuta. Shine kuma aka harba akan projector zai nuna a bangon allo, kaga Alkur'ani ɗin dara-dara ainihin a gabanka, da kuma irin wannan rubutun Arrasmul Uthmani ɗin wanda muka yi bayani a baya. Sannan da jarabawa da za a rinƙa wa yara. Yaro yana zaune sai ya ji kwamfutar shi tana blinking ko kuma tana beeping, tana ƙara, tana nufin cewa ya karanta kenan. In ya zo yana karantawa, abin da ya karanta ba daidai ba, sai ji ainihin wato kwamfutar tana ce mishi ghalat ko khata, kuskure ne, kuskure ne, gyara, gyara, dawo da baya, dawo da baya, misali. Sannan zai rinka ganin ƙa'idoji da hukunce-hukuncen tajwidi da kuma ainihin rubutu waɗanda za su ainihin wato haskaka akan abubuwa. Wannan program ne musamman aka yi shi don manya. To sa'an nan akwai kuma na yara. Wannan na yara shi kuma gashi Al-Mushaf Al-Muallim Lisigar. Gashi nan shi kuma zai rinka nuna hoton yaro ne, ba don kuma ba domin abin ya ɗaukuka ga yaron, saboda yaro ɗan hoto ne. Duk abin da ke cikin can yana cikin ainihin wato nan, sai dai akwai ƙarin bayanai irin kamar abin da ya shafi amsilatun fi tashkil wa tamarin fi kaifiyati lafzil kalimat alqur'aniyya, tamarin fil qira'a wa tajwid, تحفيظ القرآن كاملا مع إمكانية تحديد الآيات التي يراد حفظها، سماع الآيات بصوت الشيخ بعدد المرات المطلوبة، التحفيظ عن طريق التسجيل والاستماع وإعادة التسجيل. Ma'ana duk wani abu da ake nema dangane da tarbiyyar yaro, to wannan program ɗin gashi makarantar Darul Hadisi Salafiya ita take da shi, mallaka da ainihin wato karantarwa insha Allahu ta'ala. A ƙarƙashin haka ne makarantar ta Daru Ibn Kathirin za ta bi waɗannan tsare-tsare insha Allahu. Na haka za mu yi amfani da fasahar zamani wajen wannan karantarwa in Allah so. Kamar yadda muka faɗi dangane da su kuma manya ɗin, akwai littattafai na tafsiri, ulumul Qur'an, usulit tafsir da ilimin tajwidi da qawa'idur rasmi da sauransu insha Allahu ta'ala. Duk baki ɗaya waɗannan suna daga cikin tsare-tsaren da za mu bi. Malaman da za su karantar a wannan makaranta, mun shugabantar da Malam Musa Sahabi, shine ainihin shugaban wannan sashi na Daru Ibn Kathirin. Ni ina gabatarwa ne a yanzu, idan al'amari ya tafi shine zai riƙe duk wata ragama insha Allahu ta'ala. Daga cikin aikin da zai shine akwai shugabancin makarantar, ma'ana zai zama shine qayyimud dar. Na fata an gane, shine zai zama mai kula da ainihin makarantar, zai zama mai karantarwa a cikin makarantar, da kuma wasu tsare-tsare waɗanda malaman makarantar za su haɗa gwiwa tare da shi insha Allahu ta'ala. Ni kuma zan rinka tattara su lokaci zuwa lokaci in ne musu kwasa-kwasai na daura. Daga cikin waɗannan irin kwasa-kwasai akwai karantar da su sababbin hanyoyi da fasahohi na ainihin wato karantar da Alkur'ani da haddatar da shi da makamantan haka. Ma'ana ba za a bar su su yi sanyi ba, saɓanin yadda so da dama za a ga makarantun bayan an kafa su sun taso da nishaɗi, amma in tafiya ta tafiya sai ka ga ɗaliban sun yi sanyin jiki, malaman ma sun yi sanyi. Insha Allahu ta'ala za mu rinka saman musu da kwasa-kwasai na ƙarfafa gwiwa waɗanda za su ƙarfafa musu insha Allahu ta'ala wajen wannan aiki.
A ƙarƙashin haka su kansu malaman kenan za su zama koyi ka koyar, ana ƙara ɗura musu ilimi da fasaha da kuma hanyar karantarwa da kuma bayanai dangane da abubuwan da za su shafi waɗannan ilmomi na ainihin Alƙur'ani. Ni ɗin zan yi haka ne ta samun ainihin wato taimakon abubuwan da malamanmu suka karantar da mu a baya da kuma abubuwan da malamai suka ci gaba da rubutawa. Daga ciki akwai littafin Aunur Rahman fi Hifdhul Qur'an na malam ainihin Abu Zarri Alkalmuni. Ga wannan littafi yana ɗaya daga cikin littafan da za su taimaka mana insha Allahu ta'ala. Sa'an nan sai Kaifa Tahfazul Qur'an na ainihin Dr. Mustapha Murad, wanda Kulliyatu Da'awa Jami'atul Azhar. Sai kuma Tariqatu Hifdhul Qur'an Al-Karim inda Shanaqita. Buzaye na ƙasar Mauritania suna da wata hanya wadda ainihin suke karantar da hadda Alƙur'ani. Waɗannan buzaye na ƙasar Mauritania, mai yiwa Hausa ba sani ba, su suka fara zuwa suka kawo mana makaranta allo a wannan ainihin ƙasar tamu. To insha Allahu ta'ala za mu yi amfani da wannan littafi wanda Ibrahim ibn Abul Hassani Ashankiti ya rubuta shi. Gashi yake cewa li awwali marra khittatul hifzil mutqin, matakai na hanya wadda take za a haddace Ƙur'ani hadda mai ƙwari, da kuma nizamu wajabatin yusa'idu alal hifz, hadda bayani dangane da tsarin yadda mai hadda Alƙur'ani ya kamata ya rinka cin abinci da yadda zai samu ya ainihin yi abin da ya dace. Sannan nahau ada'in mutamayyiz li halaqati tahfiz alqur'an alkarim, wanda ainihin wato wani babban malami da ke Riyadh ya ainihin rubuta shi, wanda Muntadal Islami ta ainihin buga wannan littafi gashi. Sa'an nan mune muna karantar da su, muna tsawatar da su game da abubuwan da ainihin wato ba su dace da shari'ar musulunci ba, a bisa haskakawar littafin Bida'ul Qurra Alqadima wal Mu'asira na Malam Bakar Abdullahi Abu Zaidin, Allah maɗaukakin sarki ya gafarta musu. To littattafai ne dai ga sunan makaranta tana da su, wanda in an karantar da ɗalibai sai kuma a nuna musu ga irin littattafan da za su samu don su taimaka musu su haɓaka wannan ilimi. Shi yasa ɗaliban da za su shiga wannan makaranta, to babu shakka akwai aiki mai girma a kansu ƙwarai da gaske. Domin kamar yadda muka yi ta faɗi a lokacin da muke bayanan gabatar da ɗaukar ɗalibai, muna cewa waɗannan abubuwa ne waɗanda babu shakka sai in ka shirya, ka sadaukar da lokaci. Kamar yadda na ce, duk abin da ake buƙatar za a karantar a makarantar, makarantar tana da tarin littattafai a fagen, wanda aka ba da assignment mai yiwuwa ƙarfe 2 na rana aka tashi, za ka zauna a makarantar kuma domin yin assignment ɗin, don gobe za ka zo da shi ƙarfe 9 na safe. Kaga dole ka zauna a makarantar ko kuma ka je ka dawo domin ka zo ga littattafai nan ka zauna ka yi wannan assignment ɗin. Ba za a yadda wani ya wani assignment ba, ba za a yadda wani ya assignment wani ya kwafi ba. Dan littattafai ne a kowane abu ɗaya da za a ba da assignment, in Allah ya so ana fatan makarantar tana da littafin da ba zai gaza guda 10 ba wanda za ka iya samu. To dama manufa assignment ba kwafowa ba ne, za ka je ka karanto ne a wani wuri abin da ka fahimta ka zo ka tace ka rubuta. Shi yasa bai kamata har abada assignment ɗin wane ya iri ɗaya da na wane ba. Daga cikin ire-iren waɗannan littafai, kaga dangane da abin da ya shafi ƙa'idoji na tilawa, ga littafin Attabiyin, makarantar tana da shi, fi ahkami tilawatil kitabil mubin na ainihin wato a Sheikh Abdul Latif, wanda ainihin a Dr. Sheikh Muhammad Sayyid Raghib Alqabbani ya yi mishi ainihin wato taqdim. Wannan littafin yana daga cikin littattafan da za su taimaka wajen sanin hukunce-hukuncen tilawa. Akwai bambanci tsakanin tilawa da kuma tajwidi. Yanzu ba ƙa'idojin tajwidi ake magana ba, a'a, ka zauna kana tilawa Alƙur'ani da Hausa ake cewa takara, ko kana tilawar kane da ka ko kane da littafi, to akwai ƙa'idoji da ladubba waɗanda suka dace da sunna, ba irin wannan wanda za ka ga 'yan ainihin wato gasar karatun Alƙur'ani su zo su ne rangaji, wani yana sa ainihin wato Hannun shi a kuncin shi kamar ɗan anace zai fara waƙa. To ba ire-iren waɗannan ba, duk za a karantar da kai abubuwa insha Allah. Sannan muna da littafin Al-Muthaf fi Ahkamil Mushaf, hukunce-hukuncen da suka shafi Alƙur'ani mai girma. Ina hukuncin ka ɗauki wani littafi ka ɗora akan Alƙur'ani? Ina hukuncin shi Alƙur'anin ka tashi ka kwantar da shi akan Suratun Nasi, madadin ya zama Suratun Nasi ita take ƙasa, Suratul Baƙara ita take sama, to sai ka kwantar da shi Suratun Nasi ɗin sai ta zama ita ce take sama, Suratul Baƙara ta zama tana ƙasa, ko wani ainihin abu makamancin haka. Saboda haka insha Allahu ta'ala abin duk da ya shafi waɗannan irin al'amuran ga sunan a cikin wannan littafin. Haka abin da ya shafi ahkamu qira'atil Qur'anil Karim, gashi Malam Mahmud Khalil al-Husri ya rubuta ainihin wannan littafi, Allah ya gafarta mishi. Ire-iren waɗannan littafai duk baki ɗayansu ga su muna da su. Sannan sai Kitabul Jami' al-Mufid fi Sina'ati Tajwid, dangane da tajwidin ga ire-iren waɗannan littafai duk ana da su. Sannan al-makharij wa sifat, sanin ina ne harafi kaza ke fita, in ya fita yaya sautin shi yake, ya ƙara shi take, duk gashi nan. Sa'annan abubuwan da za su biyo baya na tsawatarwa dangane da ka fara karatun Alƙur'ani ka bari, ko kuma tun farko kai ɗan tawaye ne, ba ruwan kama da Ƙur'ani, tun da kake baka ɗaukan Ƙur'ani kana karanta, baka koyan karatun Alƙur'ani. Hajrul Qur'anil Azim, gashi anwa'uhu wa ahkamuhu, Dr. Mahmud ibn Ahmad ibn Salih Ad-Dausari. Gashi duk waɗannan suna daga cikin littattafan da ɗalibai za su mu'amalanta. Sannan Asma'u Suwaril Qur'an wa Fada'iliha, Doktora Munira Muhammad Nasir Ad-Dausari. Gashi sunayen surorin Alƙur'ani, yaya ake surorin Alƙur'ani suke samun ainihin wato abin da ya shafi sunaye. Sai Al-Muktafa fil Waqfi wal Ibtida fi Kitabillahi Azza wa Jalla na al-Imamu Abi Amr Uthman ibn Sa'id Addani al-Andalusi. Wannan littafin yana ɗaya daga cikin littafan farko da aka rubuta wanda malaman salafu suka rubuta dangane da sanin ƙa'idojin inda ake tsayawa da inda kuma ba a tsayawa a cikin ainihin Alƙur'ani. To akwai ɗimbin ire-iren waɗannan littafai nan, kowanne fage na zaro guda ɗaya ne a matsayin misali. Kusan ma da yawancin wasu fagagen ban ɗauko littafi ko ɗaya a cikinsu ba. Sannan Almadkhal li'ilmi tafsiri Kitabillahi Ta'ala, al-Imamu Abu Nasrin Ahmad ibn Muhammad As-Samraqandi al-Ma'ruf bil Haddadi. Gashi littafin Madkhal wanda aka fi sani da Al-Madkhal li'ilmi tafsiri Kitabillah. Wannan littafi ne wanda yake ɗauko wasu matsaloli na tafsiri ko wasu kalmomi da za su iya jawo maka ka kasa fahimta kyakkyawa dangane da abin da ya shafi wasu ayoyi na Alƙur'ani. To ire-iren waɗannan littafai har zuwa ga Kitabul Masahif na al'imamu Abubakar Abdullahi ɗan Sulaiman ɗan Ash'ath ibn Abi Dauda As-Sajistani, duk baki ɗaya suna daga cikin ainihin littattafan da makaranta ta tattala. Duk ɗalibin da yake so zai shiga wannan makarantar, to gaskiya idan ya yi daidai da lokacin wata makaranta da yake, to sai dai ya zaɓa. Ba za mu yadda da ya zaɓi wasu kwanaki ya zo, wasu kwanaki kuma ya yi zaman shi ba. A tsari dole ne dukkanin ainihin wato ranakun karatunmu da dukkanin lokutan karatu ɗalibi zai zo. Idan ɗalibi ya fara makarantarmu babu maganar deferring, sai dai ya kori kanshi. Don haka duk wanda zai shiga makarantar ya tsaya ya yi tunanin nan da shekara 4 mai zuwa, to ba fa dalilin da zai sa kuma ya ce zai ainihin wato daina karatun nan, Allahumma sai dai in shi ne da kanshi ba shi da lafiya, ko kuma in shi ne da kanshi Allah ya ɗauki ran shi. Amma gaskiya saboda Allah so muke a yi maganin wata matsala babba wadda take fama a cikin musulmi, musamman ahli sunna, ta ƙarancin mahaddata Alƙur'ani Da kuma sakaci da lalaci da lalata da take neman ta shigo wannan fagen, da kuma wata bid'a wadda ita ma take neman ta yaɗu cikin ahalis sunna, shine idan wani ƙwaya ɗaya ko ƙwaya biyu ya haddace Alƙur'ani, sai kuma ya je ta cika gari da doro da wuraren tarurruka da hayaniya, ai ya haɗa hadda, ai ya haɗa hadda, har haddar ta watse bai sani ba, yana can yana hayaniya, har haddar ta rikice bai tsaya ya koyi ilimin tafsirin Alƙur'anin da sauransu ba. Saboda haka duk wanda zai shiga, to gaskiya ya tsaya ya nazari. Ba zuwa za ka yi kwana 2 ka zo ka ce mana gaskiya wani uzuri ya taso maka ba. Za ka tafi ƙauyenku saboda gonakinku na gado za ku tsaya za ku kula da su, ko za ka yi makamancin haka. Wannan ba zai zama mana uzuri ba. Don haka tun farko in ka san cewa a gidanku kai ne babba ko wani abu makamancin haka wanda in al'amari ya taso za a sa ka koma gida don ka riƙe gida, to gaskiya wannan makarantar sai ka haƙura. Kamar yadda ka san duk wanda ya tashi shiga ABU zai karanta economics ko business admin ko engineering ko law ko pharmacy, sai ya tabbatar da cewa zai gama shekarun nan 4 ko 5 ko kuma duk uzurin da ya taso mishi haƙura ake da uzurin ko. To gaskiya mu ma nan sai dai haka. Amma in har ka matsa, to shikenan, sai a ce to shikenan, yanzu kai ka kori kanka daga makarantar kenan, baka da certificate ko ƙwaya ɗaya, babu wani tsari da za a canza akan wannan. So da haka duk wanda ya san cewa bayan kwana 2 zai ji talauci ya dame shi ko kuma wata damuwa ta dame shi, to bai cancanta ya shiga ba kenan. A nan ne zan ce abin da suka ce ya tabbata a cikin wannan ainihin makarantar. Akhilan tanala ilma illa bi sittatin sa'un bi ka an a bi bayani. Ya ce zaka'un wa hirsin wa tsibarun wa bulghatun wa irshadu Ustaz wa tuli zamani. Ya ce ba za ka samu ilimi ba sai da abubuwa guda shida. Zaka'un wa hirsun, sai kana da basira, sai kana da kwaɗayin abun. Wastibarun, sai kana da juriya, na fata an gane. Wa bulgatun, sai kana da kuɗi, guziri. Wa tuli zaman, tsawon zamani. Wa irshadu Ustaz, a samu gogaggen malami. Na haka duk wanda yake son ya shiga wannan makarantar, ya je ya tattali kuɗin makaranta da zai biya. Mu a wannan makarantar ba ma ba da scholarship kyauta, ba ma karantarwa sai mutum yana biyan abin da aka sa. So da haka ba makaranta ce ta kyauta ba, ba kuma makaranta ce ta ƙungiya kaza a cikin Najeriya ko a cikin ƙasar waje ba. Kamar yadda ba makaranta ce a ƙarƙashin gwamnatin Najeriya ko a ƙarƙashin gwamnatin jiha ko kamar yadda kasancewa in ka tashi shiga Jami'ar Ahmadu Bello sai ka tattali kuɗi, in ma baka da su kafin registration za ka je ka nemo ko. To haka tare da cewa Jami'ar Ahmadu Bello fa jami'a ce ta me? Ta gwamnati, amma ɗan abin da suka sa ɗin nan a shekara an baka bayar ba, za ka nuna cewa kai ba sakwace ne, dangin Sardauna ne, ko kai ɗan arewa ne, kana kishin arewa. Eh, to haka mu ma nan in dai har baka da kuɗin makaranta da aka sa, to mune maka fatan Allah Maɗaukakin Sarki ya yassare maka. A wannan ne zan yi kira zuwa ga waɗanda suke da hali su kuma su yi wa kansu ƙiyamun laili ta hanyar taimakawa ɗaliban da kuɗin makaranta. Kamar yadda ake samun wasu 'yan boko, lauyoyi da injiniyoyi suke ware kuɗi, duk wanda suka ji zai tafi karatu suke biya mishi. Ina ba da shawara ga bayin Allah waɗanda suke da ainihin son alkhairi su yi ƙoƙarin ɗaukar nauyin wasu ɗalibai. Sai dai kuma su sani in sun yi haka ba fa su yi wa Albani ba, abin ba zai ƙare ni da komi ba, ni Albani ba zai ƙari makarantata da komai ba, kai zai ƙara sai wanda ka taimakawa. Abin da ya sa na faɗi haka, don kada wani ya je ya ce Albani ya ce mu zo wurinku neman taimakon kuɗin makaranta. A'a, baka taɓa ambatar vice chancellor na ABU ka ce vice chancellor wane shine ya turo mu wurinka, ranka ya daɗe, saboda mu biya kuɗin makaranta ba. Zuwa kake, ranka ya daɗe, na zo ne a taimake ni da zan biya kuɗin makaranta, kana ina ne? Sai ka ce kana accounting ne. Haka babu laifi, za ka iya zuwa, ranka ya daɗe, na zo ne ka taimaka mini Kuɗin makaranta wadda zan shiga ta tahfizul Qur'an a ina? Sai ka ce sunanta Ibnu Kathirin a ainihin number 4 Madarkaci Road. Amma kakka ce makarantar Albani, ba makarantar Albani ba ce, domin saka Albani a cikin abin to corruption ne, rashin gaskiya ce wadda kake neman ka yi. Shi zai je yana alfaharin yana turo ɗalibai makarantar Albani, don haka yana taimakon Albani. Shi kuma Albani yana da galatsin magana wadda wata ran zai iya faɗa uban kowa magana a duniyan nan ya ce bai rage kowa ba. To sai ya ji to shi yana ta wa Albani ƙoƙari. A'a, ba shegen da ya taɓa biya wa Albani kuɗin makaranta duk duniya in ba uwar Albani ɗin can da kaji an faɗi ba, sai uban Albani, duk duniya da lahira, ma'ana har waɗanda suka mutu. Na haka Albani ko gwamnatin tarayyar Najeriya ba ta biya mishi school fees ba. Makarantar kuɗi ya yi har zuwa sanda ya karatun shi gaba ɗaya. A ƙarƙashin wannan, babu wanda zai ce a yanzu da Albani ya zama ya kafa da'awa ya ce yana da minna a kai. Babu minna, tana ga Allah, tana ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sannan sai uwar Albani da uban Albani, sannan sai malaman da suka karantar da Albani. Amma wani mai mulki ko wani mai kuɗi ko wani attajirin birni ya ce su ne kaza, ka ce Albani ya ce, Alhaji, ƙarya kake yi, iyakarta kenan. To kun ga ina son ne mu tsaya mu tsara abin da yake gaskiya da gaskiya ne. Ba na son mu yi abin da yake daga baya za a zo ana cewa bai kyauta mana ba. Makarantar mu ba ta neman taimako a wurin kowa sai a wurin Allah. Amma kai a matsayinka na ɗalibi da ka taho daga Katsina ko Birnin Kebbi ko ta kato daga Gombe ko Bauchi za ka yi karatu a nan, za ka iya zuwa wurin wani ya taimake ka, amma ba da yawunmu ba, ba kuma da sunanmu ba. Kamar yadda in ka zo za ka shiga Nuhu Bamalli Polytechnic da ke Zaria, kana zuwa kana ainihin neman taimako a wurin wanda zai taimaka maka ne, ba da sunan cewa rector ɗin shine ya turo ka ba, kuma ba tare da ka faɗi sunan rector ɗin ba. To haka ita ma wannan makarantar, makaranta ba sunanta makarantar Albani ba, a'a, sunan makaranta Daru Ibn Kathirin litahfizul Qur'an. In ana son a faɗi sunanta da Hausa sai a ce makarantar Ibnu Kathir. In aka ce wani Ibnu Kathir ne, sai a ce Ibnu Kathir Abdullahi wanda ya rasu shekara kaza bayan hijira, 125 da ta wuce ko 120 da ta wuce, wato da hijira, afwan, kusan yanzu shekara 1311 kenan da rasuwa. Ko kuma Ibnu Kathirin Addimashki wanda ya rasu kamar shekaru kusan 700 da suka gabata. Da suka ce wannan makaranta sunan makarantar kenan. Makaranta kuma private school ce, private school kuma ba wanda ya mallake ta, Darul Hadithi Salafiya ita ce ta mallaki makaranta. Jama'ar musulmi, waɗannan ainihin su ne bayanai na. Zan sassauta a nan ɗan saurara saboda mu buɗe ƙofar tambayoyi ga waɗanda za su gabatar da tambayoyi, musamman ainihin a fatar baki. Amma dai ɗaukar ɗalibai yana na yana ci gaba. A ƙashin gaskiya, saboda Allah, abin da muka so shine, asalatan abin da muka so shine a ce zuwa yanzu an gama ɗaukar ɗalibai, zuwa yanzu an gama ɗaukar ɗalibai, yau ɗin nan a fara karatu da zaran an fita daga nan. To sai dai ɗaliban da aka ɗauka kaf ɗinsu ba su wuce guda 20 ba. Su kuma guda 20 ɗin nan ba su wuce ƙwarara guda biyar ba zuwa guda bakwai, waɗanda su ne aka tabbatar da cewa sun tabbata cewa za su yi karatun. An samu wani bawan Allah da ya aiko cewa zai ɗauki nauyin wasu ɗalibai waɗanda za su ba da sunayensu. To wannan labarin sai ya yaɗu, sai kowa ya ta kawo sunan shi da sunan 'ya'yan shi da tunanin wannan bawan Allah zai ɗauki nauyin mutane da yawa ne. Wannan bawan Allah ya aiko da kuɗin mutane biyu ne kaɗai, kuma an ba shi takarda ta sunayen ɗalibai guda 20 a lokacin da hannun shi ya sa biro ya zaɓi guda biyu waɗanda bai san su ba, ba su san shi ba. 'Yar manuniya ce kawai ta nuna kowa ta duba ko ɗin mata. Ina fata an gane. Sunan ya faɗa a kan mutum ɗaya namiji da kuma mace ɗaya, ya biya musu kuɗin makaranta. Don haka waɗanda suka bayar da sunansu da tunanin cewa akwai wani wanda zai biya, To gaskiya ya riga ya biya wa mutane biyu. Sauran muna jiran su su zo su biya kuɗin makaranta. In ba haka ba za mu ainihin cire sunayensu don mu san waɗanne ɗalibai ne suka biya kuɗin makaranta kuma da waɗanne ne za a fara. Na haka idan mun samu adadin ɗalibai da ake so, daga nan zuwa kwana 7 za a fara. In ba haka ba za mu jinkirta, amma dai ba za mu wuce ƙarshen wannan ainihin wata na Zulqa'ada ko kuma ƙarshen wannan wata na Oktoba ba, insha Allahu ta'ala. Kenan ko da ɗalibai bakwai ɗin ne, to sai dai duk ranar da muka fara, to ko da rana ta biyu ce wani ya zo rijista kuma sai dai baɗi, don an riga an wuce shi. Saboda haka ɗalibai da ke nesa waɗanda ba a Zariya suke ba, za a iya ainihin sanar da su domin su taho idan suna buƙata. Sai ka zo Zariya, sai ka kama ɗaki ko ka kama gida kai da matarka ko makamantan haka. Matan aure ma za su iya shiga wannan makaranta, amma sharaɗin shiga wannan makaranta ga matan aure shine mijinta ne zai zo da ita, kuma ya tabbatar da cewa za ta iya, kuma ya tabbatar da cewa zai ba ta goyon baya da ɗaurin gindin da za ta ainihin tsayi domin wannan karatu. Domin dai kun ji za a tashi karatu ƙarfe 2. Idan an tashi ƙarfe 2 nan, abin da zai biyo baya ta yiwu akwai assignment wanda ba zai iya yiwa ya a gida ba shi ɗalibin ko ɗalibar. To kaga dole ne ya san haka. Ta yiwu wata rana sai ƙarfe 4 matar shi za ta dawo. In ta dawo kuma tana shirye-shiryen ta huta, ta wanka, tana shiryawa ana sallah magariba, sai ga ta zari Ƙur'ani kuma ta fara tilawa, saboda za ta ba da ayoyi 10 da safe waɗanda ainihin aka ba ta jiya. Kenan ga mutumin da zai sanya matar shi a zahiri, to sai dai ya ɗaukar mata 'yar aiki wadda za ta rinka kula da yara da girke-girke da shara. Amma a ƙashin gaskiya, in dai mace ce wadda uwar gida, uwar gida ta gaske, to ba za ta iya tafiya tare da wannan aiki na hadda na makarantar Ibnu Kathir ba. Ina fata an gane. Wannan ita ce gaskiya. Wasu mutane suna ƙoƙarin su ciro 'ya'yansu daga makarantun sakandare domin su kawo su nan. Mu ba mu goyi bayan haka ba. Abin da muke goyon baya, ka bar ɗanka ya kammala aƙalla makarantar sakandare, sa'an nan sai ka kawo shi. Wato in aka ce za a fara abu, kar ka ɗauka wa kanka mutuwa da rai. Ka ɗauka cewa bana tun da baka da ɗan da ya dace, Allah ya kai mu baɗi. Baɗi in akwai sai kawo, in babu sai Allah ya kai mu baɗi waccan mai zuwa. Sai ka bi a hankali. In ba haka ba, in ya zama ba ra'ayin ɗanka ba ne, kai ne kake da wannan ra'ayin, to akuya ce fa, kana iya kai ta wurin shan ruwa, amma baka isa ka tursasa ta ba ta sha ruwan. Don haka ka raba shi da can sakandare da yake, ka kawo shi nan a yi juyin duniya ya ƙi yin karatun. Me zai biyo baya? Ƙarshe za a yi biyu babu. Na haka bashi ya kammala can. Wannan shine babban abin da muke ta nuna wa jama'a ai dangane da makarantar ta tahfiz ɗin ta yara. Saka wa 'ya'yan musulmi sha'awa da son karatu da hadda Alkur'ani tun suna yara. In ba haka ba, babu yaron da dan ya girma an ce mishi ya shiga makarantar hadda Alkur'ani zai kyamata, ko kuma zai ga cewa shi yaya kaza kaza. Amma in bai samo tarbiyya yana ƙarami ba, za ga ba shi da nishaɗi akan abin, ba shi da karsashi akan abin, baya sha'awa abin. Amma da za a buga wani music fa, sai ka ga jikin shi ya watsake, ya ji daɗi, saboda wannan yake da tarbiyya a kai. Allah Maɗaukakin Sarki ya kiyaye. Waɗannan su ne ainihin wato bayanai dangane da abin da ya shafi wannan makaranta. Daga cikin tambayoyi da ainihin aka rubuto ga su. Wannan yana cewa an ce ainihin wato buɗe taro da addu'a bid'a ne. Haka rufewa dai addu'a ce jama'iyyan. Ina fata an gane. Sai dai subhanaka Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika. Alhamdulillah, shikenan sai kowa ya kama gaban shi. Ina fata an gane. Duk bidiyoyin da duk addu'o'in da za ku yi sai ku yi su kafin wannan lokacin da an zo kawai shikenan. Allah ya taimaka. Dan in yi tambihi jama'a, Wannan abin da shi ma Malam Muhammad Awal mai shago ya fara da shi wajen gabatarwan bid'a ne. Fara jawabi da a'udhu billahi minash shaitanir rajim bid'a ne. Qur'ani ne yake fara shi da a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Kun san wannan ya zama al'ada a wurin malamai. Ba sunna ba ne jama'a, mutum ya zo zai fara bayani ya fara da a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Qur'ani ne aka ce haka. Ha? Fa idza qara'ta al-qur'ana fasta'iz billahi minash shaitanir rajim. In za ka karanta Qur'ani ne, in ba haka ba inda aka ce ka ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Ina fata an gane. So ba sunna ba ne, galibi za ga 'yan siyasa ne dama suka sunnanta mutane wannan. Ka taba sai ce to ta'awuzu, eh to ai ba a ce kai ba tunda ibada ce. Sai inda aka ce kai, amma budewa da bismillah shine abin da yake sunna insha Allah ta'ala. Na? Na? Ko an yi me? A'a, na yi magana ne kafin ka zo. Eh, na yi magana ne tun kafin a fara karatu. Wannan yana cewa wai yara masu suna Ja'far ɗin nan za a iya kawo su? Ba za a iya kawo su ba, saboda duk yaron da ƙarshe zai zo ya shiga wannan makaranta babu fa'ida kuma ka saka shi a wata makaranta. Ai duk waɗannan abubuwan da ka ji ane maganan makararru ne waɗanda ba samu damar shiga tsarin Darul Hadith ba. Wanda ya makara ne, amma wanda ya zama yaro ne za a kawo shi ko an riga an saka shi a nan. Mun riga mun tsara syllabus ne da curriculum wanda in Allah Maɗaukakin Sarki ya so babu sauran buƙatar ka kai ɗanka makarantar boko, ka kai shi makarantar islamiyya, ka kai shi makarantar hadda, ka kai shi makarantar kwamfuta, ka kai shi makarantar sana'a. Waɗannan abubuwan sun yi yawa, shi yasa ƙarshe sai ya tibire ko kuma ya rinjaya ga abu ɗaya. Makaranta ɗaya ita ce aka tsara za ta karantar da waɗannan abubuwa. Allah Maɗaukakin Sarki ya taimaka. Wannan amsar mun amsa ta da wani yake cewa shin yaushe za a sake ɗaukan ɗalibai? Duk shekara za mu ɗauki ɗalibai, mun faɗi komi da komi, ba wai sai an yaye waɗannan ba. Allah Maɗaukakin Sarki ya taimaka. Na'am, wa alaikum salam.
Malam, dangane da kamar karatun Alƙur'ani, shi ma akwai wani abu a sunnance da ake faɗa?
Na'am. Mene?
Kamar mutum ya gama karatun Alƙur'ani haka, akwai wani abu a sunnance da ake faɗa?
Babu. Babu, an gama karatun Alkur'ani an gama kawai sai kai tafiya ka ci gaba da harkar da kake. Babu. Sadakallahu alazim da ake faɗi dama bid'a ce. Ba wani abu, babu kawai. An gama karatun Alkur'ani shikenan kawai. Na fata an gane. Na'am.
Sai ta biyu, assalamu alaikum.
Na'am, alaikum.
Sai kuma shi kuma malam, kamar magana da idan kamar yadda aka cewa idan ana karanta Alƙur'ani mutum ya shiru ya saurara ba su da hayaniya. To malam, dangane da yadda ake sa a masallaci fa ana ji a wani wuri daban, tunda kaga akwai hayaniya a gari. To shi kuma wannan ya hukuncin shi?
Babu matsala, amma abu mai muhimmanci shine a inda aka sa ɗin a sa dan a saurara. Amma inda karatun ya kai ai kuma nan ba za a iya mallakar wancan wurin ba. Saboda hakan an sa kira a masallaci don ta kai wani wuri wanda shi wurin da hayaniya babu matsala. Amma abin da ake cewa inda aka sa ɗin wuri ne wanda yake da natsuwar da masu wannan wurin za su iya saurare. Sauraren zai iya yiwuwa ta ɗayan hanya biyu. Ko dai ka zauna dafa'an domin saurare, ko kuma mace ce a kicin tana girki sai ta ainihin samu wani rediyo ko wani kaset ko wani MP3 ko wani technology sai ta sa. Tana aikinta tana saurare. Amma ba inda ake hayaniya ba, kamar yadda za ka ga ustazu ya zo inda ake hayaniya shi kuma ya zauna ya sanya MP3 ɗin shi. Su suna hayaniya shi kuma nan ya sa karatun Alkur'ani. Ba irin wannan ake magana ba. Allah ya taimaka.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Dangane da Ƙur'anan da aka ce an yi waƙafin su, sannan kuma za a ba da su ga ɗalibai na Darul.
Na'am. Na'am. Na'am.
Wannan badawan da za a yi musu bayan da suka kammala zangon karatunsu za su maido da Ƙur'anan ne ko?
A'a, an ba su ne ai, da su za su koyi karatu, an ba su ne ai. An ba su ne.
Malam, aka makalla, wannan ya nuna kenan duk abin da mutum ya yi waƙafin shi zai iya ba wani ya je ya ci gaba da abubuwa.
A'a, ai dama waƙafin ana duban sharaɗi ne. Meye mai waƙafin ya sharɗanta kawai haka ake bi. Na'am. Alaikum salam.
Malam, ina neman ƙarin bayani akan kuɗin makaranta da muka
Na'am.
kuɗin makaranta.
Na'am.
Na? A'a, ai shine dama ba ku manta ba, makarantar nan muka ce ta manya da ta yara. Ta manya ita ce ₦50,000, ita ce full time. Ta yara kuma ita ce ₦1,000 a wata, ita ce ₦12,000 a shekara kenan. So ita ta manyan daban, ta yaran daban. Mun faɗi tsare-tsaren ko? Na'am. Alaikum salam. Kawai ran da adadin ɗalibai ya cika gare mu. Ai mu abin da muka so zuwa yanzu a ce an gama ɗaukan ɗaliban. Na fata an gane abin da muka so kenan, zuwa yanzu a ce an gama ɗaukar ɗaliban. Don haka da yanzu in muka fita ɗin nan kamar 12 ko 11 kawai shikenan za a ce su shiga aji ne, a ci gaba da raba musu ƙur'anai, a ci gaba da raba musu littafai, shikenan sai a ci gaba da darussa. Mu mun riga mun gama shiryawa, amma ɗaliban ne adadin da ake buƙatar ba su zo ba. To shine muke ganin mun ɗan jinkirta nan da mako guda. Ɗaliban da zaran sun gama haɗuwa insha Allahu ta'ala shikenan. Amma ga lokaci zai ƙure kawai za a zo a fara. To in aka fara ne kuma sai baɗi za a ci gaba da ɗaukar ɗalibai. Da ƙarshe shawarar da nake bayarwa, kamar yadda ɗalibai 'yan boko da ke shiga polytechnic da FCE da ABU sukan yi ƙoƙarin tattala kuɗin registration, ustazai su ma su rinka sabawa da wannan. Domin asalin abin da ya tare ustazai daga shigowa nan shine matsalar kuɗin makarantar. To amma an ka duba yanzu su 'yan boko da 'yan gayu da nigogi, abin da ke hana su shiga ABU shine cin jarabawar. Ma'ana su jarabawar ce take da wahalar shiga, amma tun da dama yana son karatu ya san dole ya tattali kuɗi. To su ustazai zama suke yi gaskiya ba sa neman kuɗin, ba sa kuma tattalin sababinsu. To don haka duk abin da ya zo tunani suke yi zai zama fi sabilillahi. Gaskiya a makarantar Darul Hadisi Salafiya babu wani abu wanda aka ware da ake kira fi sabilillahi. Amma fa ita kanta Darul Hadisin fi sabilillahi ce, amma fi sabilillahi a wurin Bahaushe to babu wannan fi sabilillahi a Darul Hadisi har abada. Duk abin da ka gani a Darul Hadisi ko duk abin da ka ji an ce za a yi, to za a sa kuɗi ne da ya dace a yi shi a bisa yadda ya dace. Saboda haka ita kanta Darul Hadisi fi sabilillahi ce, kuma lillahi ce, kuma billahi ce, amma ba irin fi sabilillahi ta Bahaushe ba. Don shi Bahaushe abin da yake gani, duk abin da aka ce fi sabilillahi to kyauta kenan. To da haka ne galibi aka rusa muku addini, da haka ne galibi aka haifar muku da ruɗani, saboda wasu ƙungiyoyi a cikin gida Najeriya da wasu ƙungiyoyi a ƙasashen waje na addini waɗanda za su zo su gina muku masallaci ko makaranta kyauta, sai su haddasa muku da fitina tsakanin ku da jama'a ku ko kuma ku da wasu al'umma gaba ɗaya. Saboda haka ita Darul Hadith gaskiya makaranta ce mai cin gashin kanta, ba a gina ta da kuɗin sadakar kowa ba daga waje ko daga ciki, ba a gina ta da kuɗin taimakon kowa ba daga cikin gida Najeriya ko daga ƙasar waje. Makaranta ce da ita da kanta ne ta gina kanta da kanta, kuma ita da kanta ne take tsara al'amuranta. Saboda haka abubuwan da tsawon shekaru ka ji muna cewa za a yi kaza, za a yi kaza, za a yi kaza, ana nufin ne kai kuma ka je ka dage da neman kuɗi, ba kawai ka tattali kabbara ka cika bakinka da ita ba. In an ce za a yi kaza ka ce Allahu akbar, Allahu akbar. In aka ce to amma kaza dubu kaza, sai kuma ka ce auto ai kai ka ɗauka da fi sabilillahi ne. Ai ya kayi kuskure. Next institution da za a kafa bayan wannan a cikin Darul Hadith ita ce institution ta kwamfuta, wadda in Allah so ba da jimawa ba za a zo za a yi magana dangane da yadda wannan cibiya ta kwamfuta za ta kasance. Za a rinka certificate, advanced, basic, professionals, wane ne, wane ne, wane ne. Ita ma ɗin dai ba fi sabilillahi ba ce. Wato na ce ba fi sabilillahi ba a bisa harshen mutane, ba kyauta ba ce, amma in ba haka ba fi sabilillahi ne. Don abin da mu muka ɗauka fi sabilillah, abin da aka yi shi saboda Allah kuma liwajihillahi. To mun gina Darul Hadisi ne saboda Allah kuma liwajihillahi aka gina ta. Wannan baya hana kuma a karɓi wani abu. Kaga ai aikin hajji da kake zuwa kake a Makka kana biyan kuɗi fa, kai baka sani ba.
Gani kake kuɗin jirgi kawai kake biya. Hatta wannan wanke Ka'aban da ake, da kuɗinka ake yi. Hatta wannan ruwa da kake zuwa ka samu mai ɗumi a Arafa da Mina da Muzdalifa kana wanka, a cikin kuɗinka ne. So duk abin da ake a cikin kuɗinka ne ake yi. Saboda haka kaga da a ce gwamnati za ta ce maka naira 500,000 ne kuɗin aikin hajji bana, sai a baka breakdown ɗin, sai kaga ga kuɗin gida, ga kuɗin mota, ga kuɗin jirgi, ga kuɗin kaza, ga kuɗin kaza, ga na abinci. To sauran kuma fa sai ka ji an ce maka other services, sauran hidindimu. Su ne sallar da kake zuwa Ka'aba da ruwan alolan da kake amfani da tabarmi da ake shimfiɗa maka da duk waɗannan abubuwan. Eh, baka ganin visa cewa ake visa zuwa ƙasar Saudi Arabia kyauta ne, haka suke rubutawa. Amma ka je ka ga nawa ake biya, har 200,000 biya ake yi. Amma kaga ba wanda ya taɓa cewa to ashe fa fi sabilillahi ba ne ma. To saboda haka mu ma tun farko ba za mu zo mu ce wa mutane kyauta ba don mutane su shiga gari suna yaban mu ba. Ma sun yabe mu ma ba daɗi za mu ji ba, mu ba mu dan a yabe mu ba. Balle in ma an ce kyauta ɗin kuma mutane kuma za su ce to kyauta, eh, yaya kuma kyauta? Ma'ana duk abin da aka faɗi sai sun faɗi negative ɗin. Saboda haka duk abin da ka ji a Darul Hadith ba shi da bambanci da wata makaranta da kake ji a waje. Mai yiwa ma na Darul Hadith ya fi tsada. Ba don kuma ba, saboda mai yiwa ita waccan makarantar ta gwamnati ce, mai yiwa wani ɗan siyasa ne ko wani sarki ya gina yake son ya gabatar wa da jama'a aikin alheri. To sai ka ga irin abin da za a karanta a Darul Hadisi a 50,000, ga irin shi can ana karantarwa a 700 a wani wurin. So kar ka matsawa kanka sai ka shiga Darul Hadith ɗin, sai ka je ka shiga ta 700 ɗin, ko kuma ka shiga waccan ɗin wadda ake kira fi sabilillah, wadda babu ko kwabo a ciki. Ina fata an gane. Amma dai mu abin da muke cewa a Darul Hadisi su ne abubuwan da muka faɗi a farko. Makaranta ce aka tsara ta za ta karantar da Alkur'ani da Sunna a bisa fahimtar malaman farko. Malaman farko daga cikin sahabbai da tabi'ai da kuma mai gidansu Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Kasantuwar a waɗannan zamunna malaman da suke karantar da Alkur'ani ba a samu gwamnati irin gwamnatin Umar ta riƙe su tana ba su allowance ba. Malamai ne waɗanda suke masu zaman kansu, ita ma makaranta mai zaman kanta ce. To wannan shi yasa sai mu sa kuɗi da yawa don a biya malaman. Amma a zamanin sahabbai za ka samu, shi yasa har fatoyi aka rinƙa yi akan ya halatta ma a biya kuɗi wajen karantar da Ƙur'ani ko bai halatta ba. Abin da ya ja shi ne duk wani malami kaf a zamanin Sayyidina Umar ya sa mishi allowance, ana biyan shi haka siddan, ba dan yana aikin komai ba, sai dan shi malami ne, sai dan shi sahabi ne, sai dan shi muhajiri ne ko ansar. Duk wata sai a ce mishi zo ka karɓi naira 500,000. To ran da wannan gwamnatin da take mai hakan ta ce da Allah akwai wasu yara a can gefen Tudun Jukun, aje a karantar da su Ƙur'ani, wannan malamin yana sa rai kuma gwamnatin ta ce mishi ga wani albashi daban? Ko kun fahimta jama'a? Saboda haka malamai idan za su rinka fatoyi sai su rinka suna lura da yaya asalin abu yake don kar ka rabu da asalin. A zamanin Sayyidina Umar ba a biyan malamai kuɗi. In ka karanta Fara'idul Jalila na Malam Abdullahi Gwandudi ya kawo wannan saɓani da aka yi, ya halatta a biya ko bai halatta ba. Wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza, wani ya ce haramun ne, wani kuma ya ce shine abin ma da ya fi cancanta a biya. To duk asalin abin da ya kawo wannan shine haƙiƙanin maganar da na faɗi. Gwamnati ce a zamanin Umar aka tsara duk wani malami ana biyan shi allowance, ba fa dan yana yin aikin komai ba. Kawai kawai sai ka zo in ka ce kai muhajiri ne, aka tabbatar kai muhajiri ne ko ansari, sahabi ne, sai a ce a rubuta sunan shi. Duk wata sai a dubi abin da ya fi ƙarfin cinka na wata 3 sai a baka a wata ɗaya. To kaga wannan gwamnatin idan ta sa ka aiki tana buƙatar ta biya ka wani albashi na musamman akan wannan aikin? To mu a Darul Hadith, tun daga ni kaina har malaman kaf da za su karantar, babu wata gwamnati wadda ta taɓa biyan mu albashi ko allowance, ko a Najeriya ko a waje, babu.
Babu wata ƙaramar hukuma, babu wani alhajin birni, babu wani haka. Na haka mun kashe lokacinmu za mu yi zaman wannan aiki. To ba za mu yadda mu ce ba za mu karɓi ko kwabo ba saboda jama'a su je suna ta yabanmu, amma kuma daga baya mu zo mu ƙirƙiro da rubutun sha, guru da laya, ya laɗifu, ƙafa 1000, falaki da nasi, maganin 'yan tsurku, laƙad ja'akum guda 17, baƙin allo, allo mai kunnen fata, allo mai kan zabuwa. Duk waɗannan abin da ya ja aka kawo su a cikin malaman allo shine asali ba wata gwamnati take riƙe da su ba. Kuma da aka zo suna karantarwa sai ba sa karɓan ko kwabo, sai ane ta musu kallon mutanen kirki. Shine sai suka bi sai suka bullo da wani revenue ba a sani ba. Duk kazar da ya yanka sai a ce wuya na mai yanka ne. Ƙarya ne, ba inda aka faɗi haka a karatu. Amma wannan corruption ɗin ne ya kawo aka ƙirƙiro wannan fatawar. Duk kazar da malami yanka sai a ce wuya na mai yanka ne. A ina aka faɗi haka a fikihu, a risala ko a Izziya ko a ƙurɗabi? Babu. Ƙarya ce kawai. To amma me yasa aka ƙirƙiro wannan ƙaryar? Saboda da nan ne zai samu duk kazar da aka yanka a anguwar yana da wuya. In an so a ƙara mai ko ba a ƙara mai ba, amma dai yana da nashi fixed. Ina fata an gane. To mu insha Allahu ta'ala ba za mu yadda mu tunkuɗi zuwa ga haka ba, musamman a wannan zamani ne da mutane sun waye gari sun saba da biyan kuɗaɗen makarantun boko, tare da muna cewa kaico ba a iya biyan na makarantun islamiyya. To amma mu a tsarinmu muna son duk wanda zai fara ya fara da ainihin sanin irin wannan tsarin namu. Don haka tun farko ga wannan tsarin. Idan har Allah Maɗaukakin Sarki ya kai lokacin da za mu yi sanarwa, idan ka zo da ɗanka kowane wata a farkon watan ne za ka rinka biyan kuɗin in advance. Ba wai sai watan ya ƙare ka gama shan karatun ban ya so ka gudu, a'a, kai za ka biya kuɗin. Saboda haka misali za a fara wa yara karatu makon farko na watan Zulhijja insha Allah. Su wannan mu'akkad yara za a fara musu abin nan, me yake da suna, karatu a makon farko na watan Zulhijja. Wato kaga kamar nan da makonni 3 da rabi kenan, kamar nan da kwana 27 dai za a fara wa yara karatu. To duk mutumin da ya kawo mana ɗa a ran da zai taho, zai taho da ₦1,000, sannan zai taho da kuɗin ɗinkin yunifom wanda a yanzu ba mu san ko nawa za su kasance ba. A yanka a ɗinka wa ɗan shi yunifom guda biyu a bashi. Saboda haka yadda ka ji kana jin jiki in za ka sanya ɗanka a nursery ko primary sai ka yi kyakkyawan shiri. To nan ma ba islamiyya ba ce kawai yadda in yamma ta za a tankaɗo shi a ce ka damu mutane tafi islamiyya. A'a, kafin ya taho ɗin sai ainihin uwar ta tabbata ta yi aiki, sai ta mai wanka, sai ta wanke mai sutura, sai an goge suturar. In ya zo da riga ba guga zai koma. In ka dire shi ka tafi rigar shi ba guga, mu ma sai mu dire maka shi a nan gate har ka zo ka ɗauke shi, saboda rigar shi ba a goge ta ba, saboda hular shi ta yi datti ko kuma ta yi irin fashe wannan ta riɓe a can sama irin na almajirai. To nan ba makarantar almajirai ba ce. Ina fata an gane. Ko kafa shi da kaushi, kafa shi ka zo da shi da kaushi, ko kuma ka zo da shi ba a yi mishi wanka ba, kafa shi ga ta nan kamar bayan kadangare. Duk in kai haka a nan inda ka aje shi a nan za ka zo ka same shi. Sai ce an hana shi shiga. Wallahi jama'a, akwai abokina da galibin ku nan kun san shi, ɗan Makka ne. Akwai ran da muka je makaranta ɗauko 'yar shi ƙarfe 1 na rana, sai muka same ta inda ya aje ta tun safe. Me yasa? Wata takarda ce ƙwaya ɗaya bata zo da ita ba. Ƙiri da muzu aka batta a nan gate, bata shiga makarantar ba. Kuma wannan makaranta ta gwamnati ce, amma saboda shi ba ɗan ƙasa ba ne yana biyan kuɗi, to ya biya kuɗin, takarda ce ƙwaya ɗaya babu a cikin takardun. Ya aje yarinyar ya tafi, ya dawo nan ya same ta. Ya ce haka, ta ce ba a bata ta shiga ba, akwai takardar da babu. Wannan a cikin garin Makka kenan, garin fi sabilillahi gaba ɗayan garin shi kan shi fi sabilillahi ne ma gaba ɗaya. Ina fata an gane.
Saboda haka jama'a, duk wanda zai sa ɗan shi a makarantarmu, gaskiya saboda Allah zai biya ₦1,000 a wata. Amma bari in gyara mana tunani. Kaga wannan 1,000 da zaka biya, ba ka biya kuɗin karatun ba ne. Kaga wannan 50,000 da zaka biya, ba ka biya kuɗin karatun ba ne. Wannan shine abin da malaman suka yi tsawa. Ba a iya biyan malamin da ke karantar da Alƙur'ani. Amma kamar yadda muka ce, za a ba da abubuwan da aka haɗa ne za a kyautata wa malaman. To ga kanan baka ganin ƙyashin ka je ka biya wa ɗanka a FCE ko a polytechnic ko a university. Baka ganin kyamar duk waɗannan abubuwan da zaka kai ɗanka wurin wasu sun buɗe wani ɗan shago saboda za su koya mai kwamfuta. Amma abu ya shafi makarantar Alƙur'ani kana ganin ƙyashi, to nan makarantar Darul Hadith to wurin gyara wa mutum zama ne. Duk abin da kuka ji mun ce za mu yi a Darul Hadith, to ka fara tara kuɗi. Kar kai tunanin akwai wani abu wanda za a ce wannan abin kyauta ne. Sam, ba kyauta ba ne, komai za a biya kuɗi. To amma kuɗin da za a biya shine tunanin da nake gyara maka. Karatun boko kam wannan mun yadda ka ce ka biya. Haka makarantar kwamfuta da za mu kafa nan za a yadda ka ce ka biya. Saboda asalin makarantar kwamfuta ma da za mu sa, kuɗaɗen da za a rinka biya na kwasa-kwasan kiyasinsa a dola ne, domin kwasa-kwasanmu suna da international certification ne. Certificate ne a ƙarƙashin hukumar kwamfuta ta duniya za mu rinka fitarwa, CompTIA. A ƙarƙashin wannan dola ce, in ta kama $10 sai a juya ta a kuɗin Najeriya sai ta zama kaza, sai a ce kaza ne. Na haka za ka ji course kaza, za ka ji shi 30,000 kaza, 40,000 kaza, 50,000. Har akwai course a makarantar nan na ₦500,000 ko 700,000 a cikin wata 9. In ka gama kuma tsaf an gama. Ran da za ka yi jarabawa sai ka sake siyan credit card wanda ba zai gaza 50,000 ba, ka sake ainihin sawa a kan na'urar intanet sannan ka iya yin jarabawa. Na fata an gane. Wannan shine ainihin bayani jama'a. Don haka ina fatan 'yan uwa sun ji waɗannan bayanai kuma sun gamsu a kansu. Allah Maɗaukakin Sarki ya taimaka. Na'am, bari mu amsa tambayar ka mu gabatar da wasu baƙi namu guda biyu. Na'am. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Na'am. Babu gaskiya a zuwa yanzu ga waɗanda suka haddace Alƙur'ani, babu wani tsari da aka yi musu sai in muna da duf'a ta farko na namu mahaddatan, su ne wanda muka yi bayani. Shine wanda ya haddace Alƙur'ani, an fahimta, da ƙira'a ɗaya ko riwaya ɗaya ko makamantan haka. Shi in ka kawo shi nan to me zai yi kuma? In ka ce mishi to ya zo saboda sauran ilmomin, madalla. Amma kuma aka zo matsala hadda, to zai rinka jin jikin shi ya mutu ko makamancin haka, sai dai don sauran ilmomin. Idan aka ce bayan an yaye ɗalibanmu shekara 4 za a yi wancan kwas na shekara 1, in ya ce shi kuma zai shiga, idan ya ce zai shiga, to matsalar shi kuma ilmomin da aka karantar da su a baya shi kuma bai da shi. Saboda asalin matsalar da ke tattare da system ɗin da ya biya yo haddar. Galibi system ɗin da ake bi ana yo hadda, system ne na me? Na tsabar karantar da hadda zalla, ba fassara, ba wasu ƙa'idoji, babu ilmomi ire-iren waɗannan. Wato bari in baku assurance, insha Allahu ta'ala abin da muke fata dufa'ar mu ta farko ta huffaz, in Allah ya so nagarta karatunsu ba zai gaza wanda ya je jami'ar Islamiyya kulliyatul Qur'anil Karim ya je karatu ba insha Allah. Manhajiya ce muka ɗauko kuma har muka yi ƙari a kai insha Allah. Don haka muke fatar shekara ɗaya da za ta biyo baya, wadda wanda ya ga dama zai ci gaba da karatu sai a koyar da shi ainihin usulul qira'at, sauran ilmomi na ƙira'o'i kuma. Allah Maɗaukakin Sarki ya taimaka. Bako na farko da muke da shi, Malam Isa, mai aikin tashar talbijin da rediyo, ba ma ce DITV da kuma Alheri Rediyo kadai ba. Shi Malam Isa Wakilin duk tashoshin rediyo ne da talabijin na duniya gaba ɗaya. Don in ka gan shi yanzu yana aiki a Alheri Rediyo, gobe kuma za ka iya ganin shi ya yi ruwaya ga BBC ko VOA. Malam Isa, bismillah, ka gabato. Akwai bako na biyu, wakili ne shi kuma daga ainihin wato na Distinguished Senator Ahmad Muhammad Makarfi ya turo don ya ainihin wakilce shi insha Allah ta'ala. Malam Isa, mune maka maraba. Allah ya saka da alkhairi. Bismillah insha Allah. Abin dama da muka ce dangane da masu aikin jaridu da yada bayanai, idan suka shigo insha Allahu ta'ala za su zo wannan wuri ne su saurari abubuwan da muka yi. Bismillah malam, bismillah malam. Suka shigo za su saurari abubuwan da muka yi, kuma aka tashi sai a ba su a kaset insha Allahu ta'ala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ahlan wa sahlan, bismillah. Saboda haka jama'ar musulmi, Darul Hadith da Daru Ibn Kathirin ta gama nata gabatarwar. Za mu so yanzu Malam Abubakar ya gabato insha Allahu ta'ala, shine wakilin Sanata Ahmad Muhammad Makarfi, mu ji saƙon da yake ɗauke da shi. Wato akwai saƙonni ne da muka aika gidajen rediyoyi da jaridu da kuma text wanda ainihin aka yi ta turawa ta lambobin waya. Ina jin ta haka ne da dama wasu suka ainihin samu saƙonnin insha Allah. Malam Abubakar, bismillah insha Allah ta'ala, ka gabatar da kanka da kuma ainihin shi sanata da ya turo ka. Bismillah.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا جماعة المسلمين. Sunana Abubakar Bala Mai Kada daga Muciya. Ina wakilta Sanata Dr. Ahmad Muhammad Makarfi. Mun rabu da shi jiya, yana matuƙar son ya zo nan wurin saboda mahimmancin da'awar da ake yi, kuma yanayin yadda yake girmama shugaban da'awar, watan a Sheikh Muhammad Awal Adam Albani. Babu shakka ya yi yunƙurin zuwan sosai, har izuwa ɗazun nan yake min waya cewar don Allah lallai lallai a daure a zo, domin shi da kansa ba zai samu zuwa ba, amma a isar da saƙon shi. Abu na farko, yana ƙara yin addu'a ga malam, Allah shi ƙara ƙarfafa shi, ya mai jagora akan wannan abu da ya sa a gaba na yaɗa sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a doron ƙasa. Bayan haka yana ƙara jawo hankalin malam akan cewar irin wannan abubuwan ba sa yiwuwa sai da haƙuri, saboda da haka ne magabata suka samu cin nasara har addinin ya kawo gare mu. Sannan yana jawo hankalin dukkan mabiya su yi bin yadda ya tabbata a sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Daga lokacin da aka ce kana da shugaba, to komai isuwarka, komai kambamaka, to kana dakatar da ita ne ka saurari wanda yake shugabantar ka addinance. Daga cikin abin da sanata yake cewa yana ba shi mamaki, so da yawa za a waye gari a ga malami, babban malami mai kambama al'amarin addini irin shi a Sheikh Awal Adam, sai a ga wasu da suke tare da shi suna da wani ra'ayi nasu yadda suka ga dama. Ya ce wannan abu yana ba shi mamaki, a ce jagora yana wani umarni, wanda yake bi shi kuma yana bin abin da yake so. Wannan ba tsarin addini ba ne. Allah ka shiryar da mu. Daga nan ya jawo hankalin 'yan uwa musulmi akan cewar a haɗa kai akan gaskiya, kuma ya ce babu shakka yana tare da wannan tafiya, kuma yana sauraron koyaushe a tuntuɓe shi. In Allah ya so, duk irin gudunmawar da ake da buƙata ta ɓangaren shi don ci gaban addinin Allah, insha Allah zai yi abin da zai iya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Malam, mun gode. To, Wannan wakilci biyu ne. Ya wakilci Distinguished Senator Dr. Ahmad Muhammad Makarfi, kuma shi ma ya wakilci kanshi da nashi jama'ar da ke bayan shi. Malam Bakar, Allah ya saka da alkhairi. Mun saurari saƙo daga Distinguished Senator kuma mun gode, mun yi farin ciki. Addu'o'i da shawarwari da nasihohi, muna roƙon Allah ya karɓa, Allah kuma ya taimake mu wajen mu yi aiki da su. Babu shakka takaitattun saƙonni ne waɗanda suka zo a taƙaice, amma suna cike da ɗimbin ilimi.